Wallahi tallahi wanda za ka zaɓa sai Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya tambaye ka, cewar Sheikh Tijjani Ahmad Guruntum, yayin da muka tsinci wani bidiyo nasa yana fitar da zazzafan saƙo zuwa ga 'yan uwa masu kaɗa ƙuri'a, malamai, masu kuɗi, 'yan uwa talakawa da kuma sarakuna da kowa da kowa ma wannan saƙo ya shafe shi, biyo bayan ɓullar al'amura da suka gudano a kan zaɓen 2023. Wallahi mai sauraro, ka tsaya ka saurari bidiyon nan domin matuƙar amfani za ka yi da shi. Ka ga manyan malamai. Mai sauraro, kafin ɗora maka bidiyon muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
Wannan kuri'ar, wallahi tallahi, in ka kaɗa ta, wallahi da a tambaye ka akan ta ranar alkiyama. Wallahi malam, wannan kuri'a da zaka dangwala, Allah sai da ya yi rantsuwa a Qur'ani, ya ce fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Wa ma takunu fi sha'ni wa ma tatlu minhu min qur'ani wa la ta'maluna min amalin illa kunna alaikum shuhudan iz tufiduna fihi. Allah ce duk abin da zaka yi, duk abin da zaka yi, Allah ce lokacin da zaka yi, Allah ce ina ji ina kallon ka. Wallahi ba babban abun da ke daga hankalin mai imani kamar a ce abu na alaƙa da hisabi, a ce za a kira ka a tambaye ka akan abu kaza. Wallahi duk wanda ka zaba sai ka gaya ma Allah dalilin da yasa ka zaɓe shi. Wa rajulun baya'a imaman la yubayi'uhu illa lidunya. Annabi ya ce akwai mutane guda uku da kwata-kwata ranar alkiyama Allah ba zai yi magana da su ba. Daga cikinsu annabi ya ce akwai mutumin da ya yi mubaya'a ma wani shugaba, ya goyi bayansa, amma bai yi haka ba sai don a bashi wani abin duniya. Ba maslahar al'umma sai kalla ba, ba cancanta sai kalla ba, ba dacewar sai kalla ba, wani abu yake so a bashi. Annabi ya ce kwata-kwata Allah ba zai yi magana da mutumin nan ba ranar alkiyama. Saboda me? Saboda ya ci amanar mutane. Za ka iya ka kaɗa kuri'ar kafin a rantsar da shi ka mutu. Kafin a rantsar da shi ka mutu. Kuma girman kaɗa kuri'a ba laifi ba ne da za ka yi shi yau da daddare ya wuce, gobe kuma an gama. A'a, wani abu ne za ka dasa ya yi shekaru yana gudana. Saboda haka akwai buƙatar ku yi lissafi. Idan abin duniya ne, ka kalli waɗanda suka yi kafin kai ka samu damar. Ai an yi ofis ɗinka, ai ba a kanka aka shata shi ba. Wani ne ya fita ya shiga, kai ma za ka fita, zai wuce. To in kana so ka more rayuwa, dama ka kalli waɗanda suka gabace ka. Duk Qur'ani haka Allah yake gaya mana: afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim. Allah ce ba za ku kewaya ba, ku je ku ga ƙarshen waɗanda suka gabace ku ya kasance. In harkar mata kake yi, ka dubi waɗansu da ka sani a harkar mata, ka ga yaya ƙarshen. Idan harkar karuwanci ne, ki koma ki dubi karuwan shekara 20 da suka wuce, suna ina? Wace rayuwa yau suke ciki? Duk abin da ka ɗauka a rayuwarka, Allah ya ce ka dubi wanda suka gabace ka a wannan field ɗin, za ka ɗauki wa'azi. Ka kalli wanda suka gabace ka yanzu a ina suke, a wani hali suke, wace irin rayuwa suke. Ga mai hankali ya ishe shi. Duk abin da muke yin nan, wallahi zai zo ya wuce. Malam, wallahi wata rana wanda ya san ka ma a Najeriya ya mutu. Duk Najeriya za zuwa wai gari, wallahi ba wanda ya sai ce ya san ka. Wanda ya san ka ma ya mutu. Iyakaci abin da kai na alkhairi yana ajiye, abin da kai na sharri yana ajiye. Lukman yake gaya ma ɗansa: ya bunayya innaha in taku mithqala habbatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah. Yace mishi, ɗana, ka ji da kyau, innaha khasla hasana aw sayyi'a. Yace mishi duk abin da ka aikata a duniya, mai kyau ko mai muni, in taku misqala habbatin min khardalin, abin da ka aikata nan in ƙwayar komayya ne, fatakun fi sakra, kuma a ce da ka ɓuya cikin kurman dutse ka shiga ka aikata, Aw fis samawati, ko sammai, aw fil ardi, ko cikin ƙasa, ya'ti biha Allah, Allah zai zo maka da wannan abu. Saboda haka dai karka ɗauka maganan kaɗa kuri'a maganan hira ne da tafawa da dariya da wasa. A abu ne da yake cikin hisabin. Wani abu ne da in ka kaɗa, ka kaɗa ne wa kanka da 'ya'yanka da kowa. Kuri'ar da za ka kaɗa, har 'yarka da take goye ka kaɗa mata, domin da kuri'ar kun za a mulke su. To mai hankali yana buƙata ya lissafi. Saboda haka dai wannan maganan ba magana ce ta hira da kaza kaza, magana ce ta lissafi. Idan ka yi iya abin da ka yi, Ubangiji zai shiga cikin abu. Amma dai kar a ce rashin tunani ko rashin sanin ya kamata shine zai jagoranci tunaninka. Allah ya sa mu dace. Malam, naka ji haka, wannan kuri'ar, wallahi tallahi in ka kaɗa ta, wallahi da a tambaye ka akan ta ranar alkiyama. Wallahi malam.
To mai sauraro, ka ji yadda malamai manya magada annabawa suke magana cikin hikima da jan kunne, inda ya kawo al'amura da suka shafi wannan zaɓe na 2023, ya yi jan kunne da nasiha ga masu kaɗa ƙuri'a, yayin da ya fayyace cewar dole Allah Subhanahu wa Ta'ala sai ya tambaye ka dangane da wanda ka zaɓa, wallahi tallahi sai ya tambaye ka. Don haka yayin da ka tsaya son zuciya ko kuma son rai, dole akwai juma'a da ba ta da ƙarshe. Turƙashi, Sheikh Tijjani Ahmad Guruntum kenan ka saurara bayan biyo turka-turkar da ta biyo baya a cikin ƙungiyar Izala a cikin wannan satin, yayin da shehin malami Sheikh Yahaya Jingir ya fito ya yi bayani kan cewar dole Muslim Muslim za su yi haka. Shi ma ɗan uwansa takwaransa da ke ƙungiyar Izala, shehin malami Sheikh Bala Lau, ya fito ya bayyana cewar ƙungiyar Izala ba ƙungiya ba ce ta siyasa, ƙungiya ce ta addinin Musulunci, don haka kowa da kowa ya je ya zaɓi cancanta. Amma ya yi bayani kan cewar sun faɗa wa jagororinsu na dukkan shiya-shiya ko state-state cewar akwai wanda suka tsayar za su zaɓa, amma dai bai fayyace wanda za su zaɓa ɗin ba, sai dai kowa yana alƙalanci yanda ya so, yanda ya ga dama, inda ya kowa wancan ya ce Bola Ahmed Tinubu ne zaɓinsu, wancan ya ce Kwankwaso ne ko kuma Wazirin Adamawa. Haka dai ake ta ƙalubale, turka-turka tana ta ƙara ɓallewa, kowane malami yana fayyace ra'ayinsa. Haka shi malami Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna shi ma ya ƙalubalanci Muslim Muslim ticket ɗin, inda ya bayyana cewa shi ma Wazirin Adamawa zai zaɓa. Haka shehin malami Sheikh Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo shi kuma ya fito ya bayyace ra'ayinsa kan cewar babu wanda zai ce ga wanda zai zaɓa, amma Allah ya baka hikima da basira sai ka je ka zaɓi cancanta. Kaga malamai manya-manya magada annabawa kenan. To mai sauraro, biyo bayan sauraron wannan nasiha da kai ta shehin malami Sheikh Tijjani Yusuf Ahmad Guruntum da ke garin Bauchi, za mu so mu ji ra'ayinka ko kuma fahimtarka ko kuma tsokacinka dangane da wannan bayani nashi mai ratsa zuciya. Muna roƙon Allah Ubangiji ya zaɓa mana shugabanni na gari, Allah ya riƙo da hannayensu kuma ya sa su fito da mu daga cikin wannan hali da muke ciki. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan sabuwar Hausa sabuwar duniya wacce take kawo muku sahihan labarai da bidiyo. A huta lafiya, sai mun ji comment ɗinka ko kuma ra'ayinka.